Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan bidiyon kuma za mu yi bayani akan yadda mutum zai koyi public speaking. Public speaking a kyauta ba tare da sai an ci kuɗinka ba. Wannan idan ka ga wannan bidiyon, ba sai ka biya kuɗi an koya ma wani public speaking ba, kai da kanka za ka iya koya. A dakace mu.
Welcome to AI New English Academy. Please, idan ka san wannan shine farkon zuwanka, kai subscribe ɗin wannan YouTube channels ɗin for more videos.
Ok, firstly na san cewa dole za ku buƙaci sanin hanyoyin da mutum zai improving ɗin speaking ɗinsa kafin ya zo kan maganar public speaking. So ga wannan, dole ka tabbata ka nemo wannan bidiyon a YouTube channel ɗinmu na koyon yadda za ka magance matsalar speaking, English speaking ɗinka. Idan ka kalla, shi ma zai taimaka maka tare da haɗin kan wannan, to za ka iya public speaking bi iznillahi. Firstly za mu fara da introduction. Menene public speaking? Public speaking, ku sani, shine ka tsaya a gaban mutane, al'umma, kai magana. To a ɓangaren Turanci kuma idan mun ɗauko public speaking, shine ka tsaya a gaban al'umma kai magana da Turanci. Shine ake kira da public speaking. Kuma ba yana nufin cewa lallai sai ka yi magana da yaren Turanci ko da yaren Hausa ba ko da wani yaren daban. A'a, ana so dai kawai ka iya tsayuwan nan a gaban mutane kai magana. Sabida kun san cewar ba wai iya Turancin kaɗai ba. Iya tsayawa, ko wani ka je ka ɗauke shi ka kai shi gaban mutane ka ce ya magana da Hausa a gaban mutanen nan, ba zai iya magana a gabansu ba. So saboda haka kawai muna so mu koyi tsayuwa a gaban mutane mai magana ne. Saboda in dai mun iya tsayuwa a gaban mutane mai magana, to da zarar mun iya Turancin ma za mu iya mai magana a gabansu, tunda already mun iya tsayuwa a gaban mutane mai magana. Yanzu za mu je ga kan abubuwan dabarun da za ka bi daga kan step 1 zuwa step 5 da za ka koyi public speaking kai tsaye. Abin da nake so da ku yanzu, zan gaya muku wasu hanyoyi daga step 1 zuwa step 5 yadda mutum zai koyi public speaking. Firstly dai, public speaking kowa ya sani cewar sai mutum ya iya magana da Turanci sannan zai ƙoƙari sai ya koyi kuma public speaking. Hanyoyin da za ka bi ka koyi public speaking, step 1. Step 1 shine ka tabbatar da cewar ka iya magana da Turanci tare da mutum ɗaya, biyu, uku wanda za ka haɗu da shi, friend ɗinka ne haka, ku yi magana da Turanci sosai ku samu communicating yadda ya kamata. Step 2 shine kana da buƙatar a ce bayan ka ga cewar ka iya magana da Turanci tare da ɗan uwanka wani namiji ko mace, za ku iya magana da su da Turanci. Step 2 ɗin shine za ka ƙoƙarin ka nemo ka zama kamar malami. Ƙoƙarin zama malami shi ma yana ba da gudunmawa sosai wajen ƙara inganta iliminka tare da kuma samun wasu skills ɗin na abubuwa. Kamar ai aji za ka je da kwai ɗalibai a zazzaune, za ka je ka dinga koya musu karatu haka, ka ga in dai za ka iya yin Turanci a cikin waɗannan gaban student ɗin, shi ma an samu ɓangaren ci gaba na mataki na biyu kenan. So a ɓangare na uku kuma shine step 3 shine za ka fara neman kuma idan makaranta ana da ƙungiya ka shiga, idan kuma ba a da ƙungiya, a matsayin malami kake kai, to za ka dinga shiga gaban assembly kana samu kana yin magana, ka dinga gwada yin magana da Turanci. Wannan shine step 3 kai da muke da shi. Yanzu saura magana muke kuma ta step 4, shine yanda za ka yi ƙoƙari kuma ka dinga ƙoƙarin cewar kamar yanzu idan a unguwarku ne ana da taro, ka dinga ƙoƙari kai ma ka dinga zama kana ɗaya daga cikin mutanen da za su dinga presenting presentation a cikin wannan taron. Ba wai yana nufin cewa taron sai lallai Turanci ba fa, a'a, na Hausa. Saboda shi fa public speaking ba wai magana ce rashin magana da iya magana da Turanci a gaban mutane ba, a'a, iya tsayawa a gaban mutane kawai ake so ka iya. In dai ka iya Turancin, to iya tsayawa a gaban mutane ake so ka iya sannan ka yi magana. Saboda haka ko da wanne yare ne ma ka fara sabawa da wannan. In dai ka iya magana da mutane da Hausa a gaban mutane da yawa, to da Turancin ma in dai ka iya Turancin kawai za ka iya, baka da problem. Saboda haka idan za a yi taro a unguwarku, kai ƙoƙari a dinga yi da kai, ka dinga zama presenter a cikin wannan taron. To idan ka iya wannan, to baka da damuwa, kawai za ka yi ƙoƙari za ka ga cewar kawai duk wani taro ma da za a yi za ka iya zuwa kawai kai magana, ko da a gaban miliyan mutane da yawa ne, za ka zo ka faɗi duka wani abu da ya kamata ka faɗa a gaban taron nan. Shi kenan fa ka iya public speaking. Wannan shine, ba wani abu ba a public speaking ɗin. Kawai ka iya tsayawa a gaban mutane kai magana. To ko dai kai magana da yarenka ko kuma kai magana da Turanci. To wannan shine fa public speaking ɗin da muke magana. Mu kuma a ɓangaren nan muna magana ne akan Turanci. Saboda haka in dai ka iya Turanci, to waɗannan step step ɗin da na faɗa guda biyar sun ishe ka cas ka iya magana da Turanci a gaban mutane.
Ka maimaita kallon bidiyon nan, ka ƙara maimaitawa, yana da matuƙar amfani. Ba sai an ci kuɗinka ba, in dai ka bi abubuwan da na faɗa, ba sai an ci kuɗinka an koya ma public speaking ba, kawai ka iya. Ba.